Ubangiji madaukakin sarki ya ce, inna yawmal fasli, lallai ranar rarrabewa, bainal khala'iqi, tsakanin bayi, kana miqatan, tana da lokaci sananne a wajen Allah, ko ta kasance lokaci ƙayyadadde na haɗuwar bayi a gaban zatin Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda a wata ayar ya ce, inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in, lallai ranar rarrabewa ita ce mahaɗarsu baki ɗaya. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Daka an kira ranar alkiyama da yawmal fasli domin ita ce abin da ake nufi da yawmal fasli ɗin, saboda ranar ne Allah zai rarrabe tsakanin masu gaskiya da masu ƙarya, masu imani da marasa imani, munafukai da muminan ƙwarai, ahlus sunna da 'yan bida'a, mushrikai da masu tauhidi. An gane ko? Da haka Allah madaukakin sarki ya ce yafsilu bainakum, a wannan ranar ne Allah zai rarrabe tsakaninku. To da haka wannan rana ita ce ranar haɗuwar kowa da kowa, ranar tattaruwar dukkanin halittu a gaban Allah. Malai ce waqatan lithawabi wal iqabi, da aka ce kana miqatan, ya kasance lokaci ne na haɗuwa, ai dan ba da lada ga wanda ya cancanci a bashi ladan, kuma dan yin uquba ga wanda ya cancanta a uqubantar da shi. Allah ya tsare mu. Yawma yunfakhu fi suri, ita ce ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Kalmar asur shine alqarn, ƙaho wanda za a yi busa a ciki, wanda mala'ika Israfil Allah ya wakilta shi da ya yi busa a cikinsa, wanda wannan busar guda biyu ce, akwai busa ta mutuwa, akwai kuma busa ta tashi, wanda kuma ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce tsakaninsu shekara 40 ne. Shine Allah ya ce wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Za a yi busa a cikin ƙaho, duk halittar da ke sama da ƙasa za ta mutu sai wanda Allah ya ga dama. To sannan ya ce thumma nufikha fihi ukhra, sannan kuma za a sake wata busar dai a cikin ƙaho karo na biyu, fa idza hum qiyamun yanzurun, sai kuma kaga duk halittun da suka mutu a waccan busar ta farko sun kuma tashi sun miƙe tsaye. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab wa ji'a bin nabiyyin wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. To da haka Allah ya ce yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Mala ya ce alqarnu yadullu badalun min yawmil fasli, kalmar asuru din ma'anarta shine dai alqarnu, wanda annabi ya faɗa a hadisi, kaifa an'umu wa qad iltaqama sahibu sur as-sura, ta yaya zan saki jiki a da duniya alhalin mala'ikan da aka wakilta da busa ƙaho har ya ɗana ƙahon a bakinsa, jira yake kawai a bashi umarni ya busa. To da haka yawma yunfakhu fi sur bayani ne na inna yawmal fasli, yawmal fasli ita ce yawma yunfakhu fi suri. Shine mala ya ce badalun min yawmi al-fasli, bayani ne na yawmul fasli, aw bayanun lahu wan nafiqu Israfil, ko ƙara sharhi da fito da bayani fili, kuma wanda zai yi busar shine mala'ika Israfilu. Allah ya ce fata'atuna, sai ku zo a wannan rana, min quburikum, daga kaburburan ku, ilal mawqifi, zuwa ga filin tsayuwa, afwajan ay jama'atin mukhtalifa, jama'u daban-daban, ka rinka ganin mutane tawaga tawaga, jama'a jama'a. An gane ko? Ubangiji ya ce wa futihatis sama'u, a wannan ranar ne za a buɗe sama. Malai ce bit takfifi an karanta wa futihat, to sannan kuma wa quri'a bit tashdid an karanta wa futtihat. Da haka an buɗe ko an kai matuƙa wajen buɗewa, domin wasu malamai suka ce idan aka yi tashdidi to ya nuna almubalaga, ma'ana an kai waje, an kai matuƙa wajen buɗe sama, ko ina da ko ina na sama za a buɗe shi. To shine ma'anar wa futihatis sama. Fakanat abawaba, ita saman ta kasance ƙofofi ne da ita barkatai, to waɗannan ƙofofin su za a bubbuɗe. Malai ce suqifat linuzulil mala'ikati, Za a buɗe rufin sama don saukowar mala'iku. Hikimar buɗe sama, mala'iku ne za su sauko. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila, al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'alal kafirina asira. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur. Da haka za a buɗe sama saboda mala'iku su sauko, ubangijin talikai shi ma da kansa ya zo zuwa irin wanda ya dace da shi domin ya yi hisabi tsakanin bayi. Kala Mujahid, Imamu Mujahid ya ce, wa futihati sama'u fata'tuna afwajan, ya ce afwajan ai jama'atin, zumaran zumaran. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir Tabari ya ce, ya'ani ta'ati kullu ummatin ma'a rasuliha, kowace al'umma zaka ga ta zo tare da manzanta. Ka kaulihi, kamar faɗin Allah, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. To sannan ya ce kanat abwaban ay durqan wa masalika linuzulil mala'ikati. Saman za ta kasance ƙofofi ne, abin nufi hanyoyi da mashigai don saukowar mala'iku. Wa suyiratil jibalu, kuma a wannan rana za ka ga an niƙe duwatsu an tafi da su. Ai zahaba biha an amakiniha ko zuhiba biha an amakiniha, za a kawar da su daga inda da suke. Manya-manyan duwatsu da muka rayu da su a wannan duniya, wanda muka san su a inda muka san su, to a ranar lahira za ka neme su ka rasa, ba za ka gan su a waɗannan wajajen ba. An tafi da su, an niƙe su, an sheƙe ƙorarsu. Wa yas'alunaka anil jibali wa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Fa kanat saraba, a ƙarshe zaka ga duwatsu sun kasance saraban. Malamai suka ce kalmar saraban shine haba'an, ƙura, ai misluhu fi khiffati sayriha, za su zamo kamar ƙura wajen tafiyar da su da za a yi babu wata wahala. Ƙura tana da wahalar tafiya, in iska ta ɗauke ta ko ina sai ta kai ta. To haka duwatsun nan duk girman su da kake gani, idan lokacin tashin alkiyama yayi, cikin sauƙi Allah zai sa mala'iku su tafiyar da su, ba wata wahala. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da saraban shine kawalwainiya, abin da ake hango shi akan titi ko akan siminti ko a cikin sahara da rana kamar ruwa ya kwanta daga nesa, amma idan ka zo wajen kuma sai ka tarar ba ruwan ba ne ba. To abin nufi bayan Allah ya nike duwatsu zai baje ƙurarsu, wanda kai daga nesa sai ka rinka hango wajen ma kamar wani ruwa ne a kwance, amma idan ka zo sai ka ga babu shi. Ma'ana dai Allah zai tafiyar da su, zai batar da su. Kamar yadda ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Da haka Ibn Kasir ya ce wasuyiratil jibal, faɗin wasuyiratil jibal daidai ne da faɗin Allah wa taral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab sun Allah alladhi atqana kulla shay. To haka ne ya ce daidai da faɗin Allah madaukakin sarki wa takunul jibalu kal'ihnil manfush, duwatsu a ranar tashin alkiyama za su kasance kal'ihni, kamar auduga almanfush wacce aka kaɗe ta, ma'ana aka cire ƙwallonta daga jikinta. To idan auduga aka cire ƙwallonta daga jikinta, za ka ga ba ta da nauyi, cikin sauƙi iska take wasa da ita, take ɗaga ta. To haka sama Allah, haka duwatsu Allah zai yi da su, ya mai da su abubuwa marasa nauyi wanda iska za ta rinka ɗaukar su cikin sauƙi ba tare da wahala ba. To shine ya ce fa kana saraba ay yukhayyalu ila an-nazir annaha shay'un. To idan an mai da su haka, mai duba daga nesa sai ya rinka ganin kamar akwai wani abu, amma walaysat bi shay'in, babu komai. Wa ba'da hadha tadhhabu bil kulliyati fala aina wala athara. Bayan haka kuma sai a neme su a rasa, da haka babu su, babu amo, babu labari. To shine ma'anar wa futiya wa suyiratil jibalu fa kanat saraba.